Ƙarfe 6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da ƙasar Chadi za a kalli takaitattun labaran Matashiya TV. Farko sunana Yahaya Balafage. A yau muna Asabar 26 ga watan Almuharram shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka da ije Madina. Daidai ga 12 ga watan Agusta shekara ta 2023 ga takaitattun labarai. Gwamnan babban bankin Najeriya Folashodun ya bayyana dalilin da ya sa darajar naira ta faɗi a ƙasar kusan naira 1,000. Gwamnan ya ce masu satar kuɗin ƙasa ne suka shiga harkar canjin kuɗi, shi ya sa naira ta karye. A jiya Juma'a ne mabiya mazhabar Shi'a suka gudanar da zanga-zangar ƙin amincewa da yaƙar 'yan uwansu mutanen Nijar. Mabiya mazhabar Shi'a suna ɗauke da tuta da kuma kwalaye don kada a yaƙi ƙasar ta Nijar. Ƙungiyar rajin kare haƙƙin ɗan adam Human Rights Network ta shawarci gwamnatin Kano game da tura wasu ɗalibai da za su ƙaro karatun digirin digirgir da cewa ta mai da hankali wajen masu buƙatar digirin farko a maimakon na biyu. Ƙungiyar ta bayyana haka ne ta bakin shugabanta AA Ayagi tare da cewa a mai da hankali ga masu neman karatun digirin farko ba na biyu ba. Ƙungiyar ECOWAS ta gargaɗi ƙasar Rasha game da turawa ƙasar Nijar sojojin da za su taimakawa ƙasar. Kamar yadda yake, ƙasar Rasha ta ce za ta baiwa ƙasar tallafin sojoji a ƙoƙarin ECOWAS na yaƙar Nijar. A wani rahoto da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ta ce akalla mutane sama da miliyan 20 ke fama da yunwa a ƙasar Sudan. An bayyana cewa hakan ya faru ne tun bayan da aka yi juyin mulki a ƙasar ta Sudan a shekara ta 2021, kuma soji suke rigima tsakanin su. Duka-duka a nan takaitattun labaran suka zo ƙarshe. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ya haya Balafage nake cewa mi yammaci lahiya.